Hijra TV, the journey of life.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, Ubangiji mai iko da sarauta da ɗaukaka, Ubangijin Allah mai halitta, Ubangijin Allah kuma mai matukan iko akan halittunsa, bisa ga ni'imomin da yake yayi muna wanda yake ba ta kidayuwa. Bayan haka kuma muna fatan siran Allah da amincin Allah bisa ga annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fiyayyen halittun Allah gaba ɗaya. Bayan haka muka isar da gaisuwa ta musulci zuwa ga 'yan uwa gaba ɗaya masu sauraron mu a faɗin duniya gaba ɗaya. Muna muku barka da warhaka, muna muku fatan alkhairi, jin kayan Allah da amincin Allah ya tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan haka, farkon roƙon Allah mu shine iyayenmu da malumanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mamatan mu, mamatan musulmai, Allah ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahama. Marasa lafiya mu, Allah ya warkar da su, ya musu jinya. Shiga da fitan kowa, Allah Ubangiji ya biya bukatun mu gaba ɗaya mu, ya muna sari bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Muna kara jaddada godiyar mu wa Allah da yake ya sake dawowa da mu a wannan mako kuma don mu dora ko mu ci gaba da karatunmu da muka saba na tarihin annabawan Allah. To Ubangijin Allah ya tada mu da ku duka tare da annabawan Allah kiyoma, ya shigar da mu aljanna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bayan Allah, a wannan rana kuma a wannan mako mun zo ne mu karanta tarihi mai kyau, tarihi mai kamshi, tarihi na fiyayyen halittun Allah, shine annabawa. Fiyayyun halittun Allah su ne annabawan Allah da manzannansa. To don haka duk lokacin da ake karanta tarihin wa'anga bayin Allah, yana da kyau mutum ka saurari don kai ma ka sinti karatu mai kyau a cikin tarihin bayin Allah masu kyautata aiki. Allah Ubangiji ya kara mana daɗin kai. Yau insha Allah babban ba annabin Allah ko manzo na Allah da za mu yi batunsa a yau shine manzo na biyu a ban kasa, shine annabin Allah Annabi Hudu. Annabi Hudu alaihi salam ba annabi ne na Allah, manzo ne na Allah, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Bayin Allah, wani ne Annabi Hudu? Annabi Hudu, idan ba ku manta ba, wancan mako mun yi karatu game da tarihin annabin Allah Annabi Nuhu alaihi salam. To shi wannan Annabi Hudu babban ba annabi ne wanda yake yana daga cikin annabawa guda shida da Allah Ubangiji ya sunanci sura na Alƙur'ani da sunansu. Annabawan Allah na dewa, daga cikinsu aka samu manzannai, amma babu wasu annabawa, ba annabawa duka aka sunanci surori Alƙur'ani da sunansu ba, sai dai wasu annabawa guda shida kawai. Na farko shine Annabi Yunus, suratu Yunus kenan. Na biyu shine suratu Hud, la wannan sunan ba annabi da za mu yi karatun shi yau ke ga. Na biyu shine, na uku shine Annabi Yusuf, na huɗu shine Annabi Ibrahim, na biyar shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suratu Muhammad kenan. Sannan Annabi Nuhu, suratu Nuh, kamar yadda muka yi karatu wancan mako. Don haka farkon sura suratu Yunus, sura na biyu suratu Hud, sura na uku suratu Yusuf, sura na huɗu suratu Ibrahim, sura na biyar suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan sura na shida shine suratu Nuh alaihi salam. To Annabi Nuhu, Annabi Hudu alaihi salam, kamar yadda zo cikin hadithin Abu Dharr, hadithi ne mai tsawo, amma takaitaccen magana shine cikin annabawan Allah gaba ɗaya, Larubawa daga cikinsu guda huɗu ne kawai. Larabawa daga cikinsu guda huɗu ne kawai, kawai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya ma Abu Dharr a cikin wannan hadithi mai tsawo. Na farkon su ko babban su shine wannan bawan Allah da muke batunsa yau ga Annabi Hudu alaihi salam. Haka Annabi Hudu da annabi ne, manzo ne, balarabe ne. Na biyu shine Annabi Salih.
Ba annabi ne, manzo ne, ko balarabe ne. Na uku shine Annabi Shu'aibu. Annabi Shu'aibu. Sannan na hudu shine namu annabin, shugaban halittar Allah, shugaban wa'anga Larabawan ga, shugaban mutum da aljani da mala'ika da duk wani halitta gaba da shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka Annabi Hudu ba karamin mutum bane. Annabi Hudu alaihi salam, menene nasaban shi? Su wane ne iyayensa? Annabi Nuhu shi ma kaman sauran annabawan cikin diyan Annabi Adam ne alaihi salam. Amma shi Annabi Nuhu, sunan shi Annabi Hudu, uban da ya haife sa sunan shi Shalakh. Shalakh. Sannan shi Shalakh kuma uban da ya haife shi shine Arfakhshad. Arfakhshad. Arfakhshad shi ya haifi Shalakh. Shalakh shi ya haifi Annabi Nuhu. To shi Arfakhshad ga kuma shi ma dan Sam ne. Kamar yadda muka yi karatu wancan mako, diyan Annabi Nuhu maza guda hudun nan, Sam, Ham, Yafith da Kan'ana. Kan'ana shi ya hallaka a cikin ruwan tufana, Allah Ubangiji ya kiyaye mu. To amma wayanda suka saura su ukun ga, shi Arfakhshad ga dan Sam ne. Sannan Sam kuma dan Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu kuma wancan mako mun yi karatu muka nuna tabakunni yake ga Annabi Idrisa. Annabi Idrisa kuma daga cikin diyan Shisu, Shisu kuma dan Annabi Adam alaihi salam. Haka wannan shine nasaba na Annabi Hudu, Allah ya Ubangiji ya kare yadda da su. Annabi Hudu alaihi salam shi kuma Allah Ubangiji ya aike shi ne zuwa ga duniya, zuwa ga mutanensa, zuwa ga al'ummunsa, don ya fidda su daga dufai nan na bata, ya kai su a cikin haske na shari'a. Annabi Hudu alaihi salam, Allah ya aike shi zuwa ga wani kabila wanda yake kabilansa shi kenan, shi Annabi Hudu, da ake ce musu Adawa. Adawa, Adawa suna ne na kabila, kabilatu Ad, kabila ne, amma an ba wannan kabila suna ne dangane da ɗaya daga cikin kakanninsu da ake ce ma Ad. Wannan Adin kuma, kamar yadda wasu maluma suka nuna, yana daga cikin jikoki na annabin Allah, Annabi Nuhu alaihi salam. Shi yasa Adawa da muke jin kullum Adawa, Adawan nan kabila ne. Annabi Hudu alaihi salam shi ma ɗaya ne daga cikinsu. To sai Allah Ubangiji ya zabe shi, ya aike shi zuwa gare su, kamar yadda a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Fajr Allah ke cewa: "Wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad." Irama dhatil imad ga, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'adin, wanga Adawan ga kenan. Ko da yake Adawa, kamar yadda wasu malama suka nuna, akwai Adin al-ula kamar yadda Qur'ani ya kawo, sannan kuma akwai Ad na biyu. Amma Ad na farkon ga su Allah Ubangiji ya yi batun su cikin Alqur'ani cikin wannan suran da na janga, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'adin irama zatil imad. To wa'anga Adawan ga cikin su Allah ya aika Annabi Salih, Annabi Hudu alaihi salam. Annabi Hudu alaihi salam, gabanin Allah ya aika shi zuwa ga mutanensa, su ma suna wani miyagun ayyuka ne, suna wani babban sabon Allah. To sai Allah Ubangiji kuma, kamar yadda yake al'ada na Allah Ubangiji, duk lokacin da ya gan bayinsa za su fada cikin hallaka, sai ya kawo musu wanda zai zo ya samakar da su. Kuma yayi alkawari kamar shi ba zai ja kunnin wasu al'ummu ba, sai dai har in ya aika musu manzo, in sun saba ma wannan manzon, suka yi kin ji, suka yi taurin kunni, suka ki imani da wannan manzon, suka ki hamsa kiran wannan manzon, sannan shi Allah Ubangiji ya sauko musu da azaba ko kuwa ya hallaka su nan duniya. Sannan babban jan kunni, babban azaba, babban narko kuma na can lahira yana jiran su. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Yasa cikin Qur'ani Suratul Isra'i, inda Allah Ubangiji ke cewa: "Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa man dalla fa innama yadhillu alayha, wala taziru waziratun wizra ukhra, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Alkawari ne na Allah. Allah ce: "Wama kunna mu'adhibina," mu ba mu zama masu jan kunnin bayin mu ba, hatta nab'atha rasula, har dai sai in musu Allah mun aika musu manzo, ya kira su, ya nuna musu abin da Allah ke so, ya kuma nuna musu abin da Allah bai so, don su janye ga barin wa'annan ababan. In sun kiya, to lokacin nan ne Sai narkonmu ya tabbata gare su, azaba mai tabbata gare su. To haka mutane Annabi Hudu alaihi salam suna cikin sabon Allah ne. Laifuffukansu na da yawa, amma laifuffukansu da Alkur'ani ya kawo wanda yake su ne manyan shine na farko daga cikinsu ana samun qutta'ut tariq, shine kamar irin armed robbers hakan ga ɗaya kenan. Sannan kuma su guda gudan kuma suna gine-gine na alfahari, ba gine-gine don a zauna a rayu rayuwa na yaba ma Allah, rayuwa na gode ma Allah, rayuwa na bautan Allah ba. Su sun yi wa'annan gine-gine ne don alfahari da nuna kasaita da nuna gadara da nuna girman kai. Shine Allah ke cewa wa tattakhizuna al-masani'a la'allakum takhludun. Da ce kuna yin manya-manyan gidaje. Masani'a shine qusur, kamar manya-manyan gidajen bisa. Kuna yin manya-manyan mansions la'allakum takhludun, kamar dai ku masu dawama ne, ko kuna yin shi ne kan alfahari. Ni'ima ne Allah ya musu, amma sai suka butulce da wannan ni'iman nan. To laifin su da ya kenan. Sannan na biyu kuma cikin wannan aya guda guda Allah na cewa, ya ce wa idza batashtum batashtum jabbarin. Subhanallah, zalunci ba yau aka fara ba, kuma zalunci hatta dabbobin da yake babu hisabi kansu kiyoma, dabbobin da yake sun zalunci kanunsu nan duniya, sun zalunci ƴan uwansu nan duniya, in an je kiyoma sai Allah bangiji ya bar an rama, kamar yadda hadisin Annabi ya tabbatar. Annabi ce in an je kiyoma dabbobin da za a ce musu kunu turaban, wannan rana arne kafiri zai gani sai ya ce ya laitani kuntu turaba, da kai tuna da ni ma a ce na samu na zama kasa kamar yadda dabbobi suka zama kasan ga. To dabbobi ma gaba ne a bar su zama kasa, ba su da wani wuta, ba su da aljanna, amma zaluncin da suka yi ma junansu sai Allah Ubangiji ya saka musu. To haka bayin Allah, zalunci abin kyama ne ga dukkan musulmin da yake ya imani da Allah da rana na ƙarshe, ya san akwai wata rana da zai mutu, a lulluɓe shi da farin kyalle, ko wando ba zai sa ba, a je a tone rami, baicin an tone tonewa na farko, a sake tonewa na biyu kuma a sa shi ciki, a barka da aikinka a komo gida. Ka ji tsoron zalimtan bayin Allah. Bayin Allah, zalunci abu ne da yake Allah da kanshi na faɗi cikin hadithul qudsi, yana cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Babu wani abin da yake haramun ga Allah, amma Allah wai shi ya haramta zalunci ma kansa, sai ya kuma sanya ta ya zama ko kuma sanya shi abin haramci ne tsakaninmu. Don haka an ji Allah shi kada mu zalunci junanmu. Wa'yan ga bayin Allah ga sun sa zalunci gaba, kuma cikin nasu zaluncin Allah na cewa wa idza batashtum batashtum jabbarin. In kun tashi damkan wani, kuna damkansa ne irin damkan masu tauri, masu nuna tauri. Bi ma'ana in kun tashi azabta wani so da kun fi ƙarfin shi, so da kuna da iko kan shi, sai kuna yin shi har kuna keta iyaka. A sai wannan abin da wannan zaluncin nan Allah bai murna da haka ba, Allah bai maraba da haka ba. Wannan kuma yana daga cikin laifinsu. Sannan uwa uba, uwa uba shirka, uwa uba shirka, uwa uba turu, bautan gumki. Mutane Annabi Hudu alaihi salam yana daga cikin babban laifinsu, balle ma shine laifin da yake babu laifi bayansa. Domin cikin laifin duniya duka babu wani laifin da ya kai tarayya da Allah a wurin bauta, shine hada wani abu da Allah a wurin bauta. To sai suka shiga bautan turu. Wasu maluma suka ce baicin Allah Ubangiji ya zo da tufana ya hallaka duniya, sai Allah Ubangiji ya kashe makiyan Allah duka, ya kashe masu bautan gumki har da gumkinsu. Shine Allah ya hallaka duk wani turu har da masu bautan turun, ya share duniyan shi, ya wanke duniyan shi. Duniya na zamane ne zaman lafiya daga Annabi Nuhu sai diyansa da yake ya haifa. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, kamar yadda Alqur'ani ya kawo. Annabi Nuhu da zurriyansa su kawai ne waɗanda yake sun saura. Daga gare su ne aka sake hayyafa, ana hayyafa, ana hayyafa, ana hayyafa, har duniya kuma zai cika da mutane. Wa shi Annabi Hudun ga shine manzon da yake ya biyo bayan Annabi Nuhu direct. Shi yasa lokacin sun nan da ba wani mai bautan gumki kuma, balle a ce an samu gumki. To amma sai suka zo suka kawo kazanta a ban kasa, baicin Allah ya wanke duniyansa. Subhanallah.
Inji wasu malumma na tarihi, kamar yadda ya zo cikin wasu littattafai, suka ce kamar yadda mutane Annabi Hudu ke da turaye manya-manya guda biyar, shine kamar yadda muka faɗi, shine Yagutha wa Ya'uka wa Nasra da Suwa'a da abin ganga Wad. Sai su ma suna da nasu turaye da suka sa gaba, amma nasu uku ne. Na farko, Adawa na da wani babban turu ana ce mai Soddun. Na biyu, Adawa na da wani babban turu kuma ana ce mai Samud, bisad, ba Thamud na tha'un kamar Thamudawa ba, a'a, Samud. Sannan kuma suna da wani babban turu na uku ana ce mai Hara ko kuwa Hira, babban ha'un da ra'un madal alif. To wa'anga turaye guda ukun ga turayen Adawa kenan da suka sama gaba suna bauta. Subhanallah. Wanga abin da suke yin ga ya dami Allah, ya husatar da Allah. Amma kamar yadda muka ja aya dazu, Allah bai tashi jan kunnin bayinsa wai da suna sabon Allah, sai ya aiko manzo ya zo ya fidda su daga wannan hanya na bata. In sun kiya ne, to sai Allah Ubangiji kuma ya tabbatar da azaban shi kansa. Kamar da muka jawo, ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasulan wa idza aradna an nuhlika liqaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. To inji Allah ce in ya aika, in ni'imatattun garin in sun butulce suka saba, to shi wurin fa haqqa 'alayha alqawlu, to lokacin sai narkon Allah ya tabbata a wannan garin ko a wannan kasan da mutanen da ke cikin wannan kasan. Fadammarnaha tadmira, sai musu Allah mu rushe shi, mu tada su da hallaka. To haka Allah Ubangiji ya aika Annabi Hudu zuwa ga wa'anga bayin Allah, al'ummansa, wa'anda yake kamar kabilan shi ne, mutanensa ne, ba don komai ba, don ya je ya fidda su daga bata ya kawo su cikin haske. Kuma shi Annabi Hudu alaihi salam, wasu malumma sun nuna mai sakakken harshe ne, Balarabe ne, ko da yake Larabawa kuma sun kasu kashi biyu. Wasu maluma suka ce shi ne farko wanda ya magana Larabci. Wasu maluma kuma suka ce a'a, babu, ba shi ba ne. Akwai zatuttukan maluma a cikin wannan maganganu. To shi Annabi Hud alaihi salam, Allah ya aike shi cikin mutanensa, ko ya bi umarnin Allah ya je. Da ya zo kuma shi da kanshi ya riga ya ga ababen da suke yi. Dama shi da su ne, mutanensa ne, kabilansa ne, shiga da fitansu duka da su da shi ne, yana gansu. Amma shi Allah ya kiyaye shi, da yake ba annabi ne ko manzo ne, yana da isma, shi ne shi ma'asumi ne. Allah Ubangiji ya kiyaye shi, ya katangance shi, shi bai taɓa fadawa cikin bautan turun da ake yi ba. Lalata da shirmen da ake yi na wa idza batashtum batashtum jabbarina, shi bai taɓa fada cikin wannan ba. Abin da ake yi wa tattakhizuna al-masani la'allakum takhludun, na shi wannan bai taɓa yi ba. Suke wannan aikin su na sabon Allah, amma shi Allah ya kiyaye shi. To daga wannan ne Allah Ubangiji ya aiko da shi Annabi Hudu cikin su, ya zo ya musu wa'azi, ya nuna musu abin da Allah bai so, ya nuna musu abin da suke yi nan shi Allah bai yi da shi ba. To sai Annabi Hudu alaihi salam ya je musu kamar yadda yake al'adan annabawa. Annabi Hudu ya je musu yana mai tausaya musu, ya je musu yana mai nuna musu shi dan wansu ne wo. Ya je musu yana nuna musu ba ya zo fada ba ne, kuma ya je yana nuna musu fabansu yake nema, ba ya zo neman wani sakamako ko biya hannunsu ba ne, amma shi biyansa yana hannun Allah. Nan nake so in yi magana, duk wani mai kira zuwa ga hanyar Allah, malami kake, almajiri kake, mai karantarwa kake, bawan Allah, ka gane tun da aikin Allah kake yi, wallahi kada ka nemi sakamakon ka hannun mutum. Ke za ka ga annabawan Allah ga batun Annabi Hudu muke yi, amma ba shi kadai ba, kaga annabawan Allah daban-daban daban-daban daban, hatta namu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kaga suna cewa su dewa cikin maganganunsu, suna gaya mutanensu, la as'alukum ajran, ni fa ba na neman wani sakamako daga gare ku, in ajriya illa ala Allah, ni sakamako na, biya na hannun Allah yake. Da haka duk wani malami wanda yake Annabi na gaya ma malumma, yana ce, ko yana ce ma duniya, yana cewa al ulama'u warathatul anbiya, Annabi ce malluma su an magadan annabawa, ba kayan annabawan suke gado ba, ba dukiyar annabawan suke gado ba, ba property annabawan suke gado ba. Abin nufi da wannan gado shine wirathatul ilm, shine gado na sani, gado na ilimi da Allah ke ba maluma. To don haka duk wani malami ka sani irin yadda annabawan suka yi taki, tun da ku ke sa rigansu, ya kamata a yi taki irin nasu. Babu kwadai, babu kwadai, babu kaunan mutane su biya ka, biyan ka hannun Allah yake. To haka bayan Allah, za mu yi takaitaccen hutu, idan mun sake dawowa sai mu dora mu nuna irin zatuttuka da Annabi Hudu ya yi wa mutanensa Adawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر.
Assalamu alaikum jama'a. Muna muku sallama da fatan alkhairi daga cikin wannan tasha tamu ta Hijira.
والرب تواب شكور.
Hijira TV, the journey of life.
Ga wata gagarumar sanarwa musamman ma'abota kallon wannan tasha tamu ta Hijira. Mun samar da wani sabon tsari musamman ga ma'abota son ɗaukar nauyin karatuttukan malaman addini a faɗin ƙasashen da ke wannan nahiyar. Wannan tasha tamu ta samar da sabon tsari na yaɗa karatuttukan malaman addini da tafsirai a cikin watan azumin da yake tunkaro mu.
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد. النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد. النور في الدنيا يزيد والرب تواب.
Don haka dukkan ma'abota son ɗaukar nauyin karatuttuka za su iya tuntuɓar mu a kan lambobin wayar mu kamar haka. Bayan haka akwai tsarin garaɓasa da wannan tasha tamu ta samar musamman ga masu son ɗaukar nauyin karatuttukan malamai. Idan kuka tuntuɓe mu a kan lambobin mu, za ku yi maraba da wannan tsarin.
Alhamdulillahi wahdahu, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da bayan Allah, ba mu gushe ba, muna tare da ku muna karanta tarihin wannan babban bawan Allah nan, ba annabin Allah, manzon Allah, mutumin kirki, Annabi Hudu alaihi salam, wanda yake Allah Ubangiji ya aike shi zuwa ga al'ummansa kuma kabilansa su ne Adawa. Allah Ubangiji, kamar yadda muka yi magana, Alqur'ani Allah Ubangiji ya bar mun gane. In ji Allah ya ce, wa ila Adin akhahum Huda, wa ila Adin akhahum Huda. Wannan ayan ya soma daga wani wuri ne da takadirin shi shine walakad arsalna ila Adin, ay aw wa arsalna ila Adin akhahum Huda. Ya da ce kuma musu Allah mun aika zuwa ga Adawa dan wansu Annabi Hudu alaihi salam. Allah wai shi ya aiki Annabi Hudu zuwa ga Adawa. Shi yasa Allah ya ce wa ila Adin akhahum Huda. Ya ce kuma musu Allah mun aiki zuwa ga Adawa dan wansu, kaji Allah ko wai dan wansu Annabi Hudu. Ko Annabi Hudu kuma ya bi umarnin Allah. Da ya je, me ya ce musu? Sai ya ce da ya je shi musu kira, kira da tausasawa, kira mai taushi. Ya ce qala ya qaumi, qala ya qaumi inni, ya ce i'budullaha ma lakum min ilahin ghairu. Qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Magana da Annabi Hudu ya yi mutanensa kenan. Annabi Hudu alaihi salam magana mai taushi ya yi wa mutanensa. To haka malumma masu kira zuwa ga hanyar Allah har wa yau, dama na gaya muku dalilin karantawan karatun mun ga na tarihin annabawa ba don kawai mu ji kunnuwa mu yi muna daɗi ba. Kamar yadda Allah ke faɗi cikin suratul Yusuf, ma kana hadithan yuftara, ba kawai firan da ana kirkiro ana faɗi ba, a'a, karatun da ke cikin shi ake buƙatar ni da kai In ba haka ba, Allah Ubangiji bai karanta ma Annabi tarihin annabawa cikin Alkur'ani ba don komai, don Annabi ya doki gatana gatana ya ji kawai don kunni shi ya ji daɗi. A'a, ba haka nan ba ne. Shi yasa Allah na ce ma Annabi, laqad kana fi qasasihim ibra. Lalle hakikan a cikin labaransu akwai abin wa'azi, akwai abin kulawa, akwai amfani, abin da za a doki a yi amfani da shi cikin rayuwanka yau. Ko da yake su sun wuce, nasu ya wuce. Annabi Hudu ya je ma al'ummansa, ya musu magana mai taushi. Yau ka samu malami ya zauna, wai mai kira zuwa ga hanyar Allah. In ka ji malami ya buɗe baki yana wa'azi, in ka ga zatuttukan da ke fita bakin shi, sai ka gan kamar a'a, da shi ma ya cancanci ne shi ya zauna a yi masa wa'azi. So da malami bai zagi, malami bai zagi, malami bai gambara, malami bai aibata wani, malami bai cin huska. Malami na gaya maka saƙon Allah da Annabi ne kawai, ya kare. Amma kaga malami ya zagi wani, malami ya aibata wani, malami ya gambari wani, malami ya ci mutuncin wani, malami ya ci huskan wani, wannan shi ba malami ba ne. Shi ma yana bukatan da ya zauna a yi masa wa'azi. Saboda kira hanyar Allah babban aiki ne. Allah Ubangiji ya ce ma Annabi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana." Da Allah ya ce ma Annabi, "Annabi, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikmati, da kwarewa a hankali, sannan wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi mai kyau." Inji Allah, wai wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyau. A sai in Allah ya ce ai wa'azi mai kyau, a sai akwai wani wa'azin da yake ba mai kyau ba. Shi sa bayin Allah, maluma, a gane yanda ake kiran bayin Allah zuwa ga Allah. Me shin dama bai sani ba ne, aka ce ka zo ka kira shi ka fidda shi cikin halin da yake ciki, sai ka je masa da zagi, ka je masa da cin fuska, ya zai ya saurare ka? Amma ka je mai da tausasawa, ka duba Annabi Musa da Annabi Haruna dan wansa da Fir'auna, babban makiyin Allah. Amma duk da haka za su je, Allah da kanshi ya coach Annabi Musa da yayansa Annabi Haruna yadda ya kamata su yi magana da Fir'auna. Ka ji da kyau, bawan Allah. Allah da kanshi ya nuna ma Annabi Musa da yayansa Annabi Haruna yadda ya kamata su yi magana da Fir'auna, alhali su masoyan Allah ne, Fir'auna makiyin Allah. Allah ya ce musu, "Wa qula lahu qawlan layyinan." Shi in kun je wurin Fir'auna, ku je ku yi masa magana tausassa, magana mai taushi. To bawan Allah, in annabawa ma kenan da yake Allah ya aike su zuwa ga mutum makiyin Allah, kafiri, sai Allah ce ku yi masa magana mai taushi. Ina ga kai da Allah bai aike ka wurin kowa ba? Da Allah bai aike ka wurin kowan nan ba kuma sai ya baka baiwa na ilimi kan kana da hakki, kana da hanya ka fita ka je ka kira mutane zuwa ga Allah. Sai ka je kana kuma zagin su, wasu ma yan uwayenka musulmai ne ka sa gaba kai kana zagi, sai ina malantaka wurin? To haka bayin Allah, mu ji yadda Annabi Hudu alaihi salam da je wurin mutanensa, bayan Allah ya ce, "Wa ila adin akhahum huda," sai ce, "Qala ya qaumi." Bai nisanta su ga barin kansa ba. Ya da dai fara magana sai ce, "Ya qaumi," ce ya ku mutane na. Ai ya qaumi kenan, ya ku mutane na, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na. Sai ce musu, "Ibudullaha ma," ya ce ku bautaci Allah, ku bautaci Allah. Kenan sun yi su bauta ma wani abu, su bauta ma Allah kuma a'a. Sai ce, "Ma lakum min ilahin ghairuhu," ba ku da wani ubangiji in ban da shi Allah. Shi sa tura da suke bautan nan, Annabi Hudu ya zo ne yana jan hankulansu, yana fidda su daga bautan turarraki, yana jawo su zuwa ga bautan Allah, kuma su kadaita shi Allah da bauta. Da yake Allah shi cancanci a bautace shi, banda Allah babu wani Allah, babu wani ubangiji ko ina da kowa. Subhanahu wa ta'ala jalla fil ula. Sai ce musu, "Afala tattakun?" Ce shin ba za ku nemi garkuwa tsakaninku da hushin Allah ba? To bawan Allah, ka ji abin da mutanensa suka faɗi mai. Fitina ba yau ya soma ba, zagin shugabanni ba yau ya soma ba, zagin masu kiran ku zuwa hanyar Allah ba yau ya soma ba. Da wasu na batun maluma nan kuma nan zai yi muku magana game da kun da ake muku wa'azi, ku da malumma ke kiran ku zuwa ga hanyar Allah. Mai kiran ka zuwa ga hanyar Allah ba makiyinka ba ne. Mutum da zai ce maka Allah na so yi, Allah bai so bari, wallahi baka da masoyi duniya kamar shi. Amma fa in mun gane, Amma wani na nan bai da makiyi sai malami. In ka binciki me ya hada, me ya dasa kiyayya tsakanin shi da malamin, kawai don ana gaya mai gaskiya. Wani shi kana gaya mai gaskiya bai so, yana gan me yasa za ka gaya musu, yana ga a bar su su yi abin da suke so. Subhanallah, bawan Allah, wai man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wai duk wannan ya aikata abin da shi ya gan dama, to ƙarshen shi ya hadu da abin da zai bashi masa rai. Allah ya kiyaye mu. In dai ka yi abin da ka ga dama, to ƙarshe kai ma ka hadu da abin da baka so. To don haka lokacin da Annabi Hudu alaihi salam ya kira mutanensa, sai mutane suka yi masa batun banza. Yo, Allahu akbar. Mutane Annabi Hudu sun mai masa batun banza. Yasa malami, in kana wa'azi, kana kiran mutane hanyar Allah, kan Allah ya ce, Annabi ya ce, sai ana zagin ka, ana aibata ka, kwanta da hankalinka. Wa'anda ka ci gadon su na haka aka yi musu. Tun da gadon suke ci, dole a yi maka haka. Sai Allah na gaya mana cikin Alkur'ani, bai ci Annabi Nuhu, Annabi Hudu ya musu wannan magana, sai suka ce masa, qala al-mala'u alladhina, qala al-mala'u min qaumihi, sai mutane masu darja daga cikin mutanensa shi Annabi Hudu, amma alladhina kafaru, wanda suka butulce ma Allah. Bi ma'ana qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, wa'anda suka butulce, amma daga masu darja cikin mutane Annabi. Al-mala'u shine abin ganga, al-mala'u alladhina yamla'una al-ayn, ay alladhina yamla'una al-ayn, mutane masu girma, masu darajar da yake in ka gansu ganin suna cika ido. Bi ma'ana cabinet members na cikin mutanen Annabi Hudu. Idan ba irin Yakuba Yakuba ne nan ba, masu daraja, masu fada a ji cikin mutane Annabi Nuhu, cikin kafirai, shi suka ce, inna lanaraka safihan. Suka ce ai mu fa inna lanaraka fi safahatin. Wa qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin. Wa qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin. Sai mutane masu daraja daga waɗanda suka butulce ma Allah daga cikin mutane Annabi Hudu, sai suka ce ma inna lanaraka fi safahatin. Lalle fa mu fa muna ganka ni kaman kai fa kana cikin wani wauta ne, kai wani wawa ne kawai, kai wani jahili kawai, kai marashin sanin abin da ake ciki ne. Muna bautan turu, sai ka zo ka ce mu bar bautan turu mu bautaci Allah guda. Allahu akbar. Ko Annabi ma ai masa irin wannan magana. An ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ataj'alu alihatan ilahan wahida. Allahu akbar. Kaga mutum so da yawa in bai fahimci Allah ba, yana son yayi ma Allah kujera irin kujeran mutum. Mushkilan bayin Allah diwa kenan. Suna gani ne kaman ga turun da yake ana neman kuɗi wurin shi ake zuwa ya ba da kuɗi, ga wannan turun ana neman haifuwa wurin shi ake zuwa, ga wannan turun ana neman hadari wurin shi ake zuwa, ga wancan turun shin ana neman shuki yake wurin shi ake zuwa. To ka ce wai mu bar bautar waɗanga alloli daban-daban ga duka, mu zo mu bautaci Allah guda shi kawai. In kana neman kuɗi ka je wurin shi, in kana neman haifuwa ka je wurin shi, in kuna neman hadari ku je wurin shi, in kana neman sarauta ko wani sa'a da rabo ka je wurin shi. Allah gudan ga ya iya yi wanga duka. Ataj'alu alihatan ilahan wahida. Shin kana sanya alloli dukan su zama Allah guda kawai? Bi ma'ana abu bautan alloli, mu zo mu bautaci Allah guda kawai. Inna hadha la shay'un ujab. So ce lalle wannan lamari abu ne mai ban mamaki. Haka aka gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka Annabi Hudu, haka mutane suka ce masa, inna lanaraka fi safahatin. Suka ce mu fa muna ganka kaman kai baka fahimci lamarin ba, kai kana cikin wauta. Sai ya ce musu, Allahu akbar. Har yau bai fushi ba. Malami baka fushi, baka saurin fushi. Kai mutum ne, in ai maka abu ya dame ka, amma baka saurin fushi. Sai Annabi Hudu ce musu, laysa bi safahatun. Yace ni babu wauta tare da ni, babu rashin sani tare da ni, babu jahilci tare da ni. Walakin uballighu risalati rabbi. Amma kawai ni ina isar muku sakonnai na Ubangiji na ne. Wa ana lakum nasihun amin. Kuma ni mai muku nasiha ne, kuma amintacce mutum ne wurinku. Ba ni nasiha kawai nake muku, ba wauta nake, ba wauta ke tare da ni ba. Yau kana kallon mutum fili fiye ce maka kai wawa ne, an kare lafiya, ba karewa lafiya. Amma Annabi Hudu an faɗi mai wannan fi haka, amma bai zage su ba, bai aibata su ba, ya dai ce musu ni kawai shi ba wawa ba ne. Amma abin da so gan yana yin nan, fabon su yake yi, nasiha yake yi musu, kuma sakonnin Ubangiji yake kai gare su.
Shi suka kiya har wa yau. Su ba su ji, su ba su ji, su ba su bar abin da suke ciki, su ba su bar abin da suke ciki. Su dai bautan turun, bautan turun shi za su yi. Su dai sabon Allah, sabon Allah shi za su yi. Zalunci da keta iyakokin Allah shi za su yi. Amma duk da haka Annabi Hudu bai janye ba, yana cikin kiransu, domin mutanen shi ne, dangin shi ne, kabilan shi ne, su da shi ne, su ne nashi, shi ne nasu. Shi yasa Annabi Hudu bai bari ba, yana cikin yi, yana cikin yi, yana cikin yi, har ya zo ya gan kamar a'a, in aka kai ga yanzu in ya bi da su wani hanya, bari ya sake wani hanya zai sake, bari ya zo ya gaya musu wani ni'iman da yake Allah Ubangiji ya yi musu. Mai yiwa ne in sun gano ni'iman Allah da ya musu, sun gane lalle wannan Allah ya cancanci a kadaita shi da bauta. To sai yana ce musu, wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh. Yace ku mutane na, ku tuna fa Allah Ubangiji ya sanya ku mamaya baicin mutanen Annabi Nuhu. Bi ma'ana gabanin ku ku zo, akwai su mutane da suka taba rayuwa a ban kasa. Wa'anga mutanen ga labarin su ya kai gare ku, yanda suka yi rayuwa da irin hali da suka zauna game da ba annabi ko kuma manzon da Allah ya aika musu, da yanda karkonsu ya kasance. Alqur'ani wannan Allah cewa siru fil ard fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibina. Da Allah ya ce ku yawo ban kasa, ko in ba yawon tashi ba, ku nemi labarai waɗanda yake mun aika musu manzannai suka karyatar da manzannai, ku gani kaifa kana aqibatul mukaththibina, ku gani yadda karkon makarya waɗanda suka karyatar da manzannai mu ya kasance. Shi yasa yana ce musu labaran su ya kai gare ku, don haka ku tuna da wannan ni'ima. Baicin abin da suka yi sun yi, Allah ya hushi, sun husatar da Ubangiji, Ubangiji ya hallaka su, ya share su a ban kasa, sai ya kawo ku, ku zo kuna ku ne mamaya, bi ma'ana ku ne wanda ku zo kuna khalifofi, kuka zo ku replace su. Ku tuna da wannan wo. Amma na ba su ga wannan ba. Annabi Nuhu na musu magana, yana ce musu, ya zo ya kai na ce musu, wadhkuru, ku tuna ni'iman da Allah ya muku da ya sanya ku mamayau bayan mutane Annabi Nuhu, sannan kuma ya ba ku fi khalqi bastatan, ya ba ku yalwa a cikin halittanku. So da mutanen Adawa, Allah ya yi musu halitta ne, halitta mai kyau. Allah ya yi musu halitta ne, halitta na sayi. In wani halitta na takaman sayi, ba kamar Adawa ba. In wani halitta na takaman ƙarfi, ba kamar Adawa ba. Kamar yadda nan gaba kadan mun zo mu ji yadda suka yi takama, har suna tambaya in ƙarfi ne akwai wanda ya kai su ƙarfi. Subhanallah, subhanallah. Mutum kenan bai gan wanda ya bashi ƙarfin ba, ya gan kanshi. Mutum kuma duk lokacin da ka gan kanka, wallahi ka faɗi. Allah kiyaye mu. To haka wa'an ga bayin Allah ga annabin su yayi musu, ya musu magana, ya musu magana, sun kiya. Kai ya zo ya kai ma Annabi Hudu na ce musu, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ce ba yan mutane na, ku nemi gafaran Allah ko ku yi tuba, ku koma zuwa ga Allah. Yursilis samaa alaikum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Allahu akbar. Annabi Hudu na gaya wa mutanensa, ya ce istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku yi tuba zuwa ga Allah. Istaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku nemi tuba, ku yi tuba zuwa ga Allah, mana ku koma zuwa ga Allah, ku dawo daga rakiyan abin da kuke ciki na bautan turarraki. In kun yi haka, yursilis samaa alaikum midraran, Ubangijin Allah ya sauko muku da hadari mai yawa daga sama. Lokacin nan sai gan komin ku duka yayi kyau, shuki yayi kyau, dabbobi su ci su yi kise, ku samu arziki masu yawa. Bayan wannan kuma karfin ku, lafiyan jikin ku nan, wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah Ubangiji zai kara muku wani ƙarfi kan ƙarfin da dama Allah ya riga ya baku. Amma na sirrin da ke nan shine istighfari, istighfari, istighfari. Wallahi musulmi, kada kai wasa da neman istighfarin Allah. Gafaran Allah abin nema ne. Akwai wani abin da ke cewa tuba liman wujida fi sahifatihi Kathirun min al-istighfar, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce daɗin kai ko kuwa aljanna ya tabbata ga duk wanda yake aka samu istighfari da yawa a cikin takardar shi kiyoma. Haka istighfari, wani bawan Allah na cewa wanda ke yawaita yin istighfari, ko da in sama da kasa su zo za su hadu ne, Allah ya buɗe mai ƙofa shi ya fita. Istighfari ba ƙaramin aiki ba ne. Istighfari aikin manya-manyan bayin Allah ne. Ke sa Annabi Hudu ya zo yana gaya da mutanensa, yana cewa ku nemi gafarar Allah, ku yi tuba, Allah Ubangiji ya sauko muku da hadari don ya yalwata muku arzikinku. Bayan wannan kuma Allah zai kara muku wani ƙarfi akan ƙarfin da dama kuna da shi, ya so abin ku ya double. Haka duk wanda ke da arziki yana neman dawwaman arzikin, yana neman kiyayewan arzikin, yana neman karuwan arzikin, bawan Allah, kama istighfari. Wanda kake son lafiyan jikinka ya karu, kama istighfari. Wanda kake son rufe asirinka duniya har lahira, kama istighfari. Abinda Annabi Hudu ya nuna ma al'ummarsa kenan. Da yake batun shi kawai muke yi, amma har wasu annabawa ma, su Annabi Yunus ne, su Annabi Nuhu da wancan mako muke karatun sa ne, namu annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, da ire-iren su na daga annabawa da manzannin Allah, dukansu suna kwadaita al'umman su ne game da neman gafara Allah, neman tuba zuwa ga Allah. Kai, ka duba annabi. Annabi fa ma Allah Ubangiji ya gaya masa, "Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran azizan." Allah ya ce ma annabi, "Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Allah Ubangiji ya yi ma annabi magana, ya ce kamar Allah Ubangiji ya yi haka ne, ya maka budi, babban budi ne, budi fili, ba don komai ba, don ya yafe maka laifuffukanka wanda ya gabata da wanda yake ya gabata da wanda yake ya jinkirta. Amma duk da haka annabi na yawaita istighfari. Don haka kamar mu ji takaitaccen hutu, bayin Allah, mu kama istighfari muna yi, mun ga karuwa a cikin rayuwarmu. Da mu yi takaitaccen hutu, idan mun dawo za mu ga menene hamshin mutane Annabi Hudu zuwa ga annabin sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر.
Assalamu alaikum jama'a. Muna muku sallama da fatan alkhairi daga cikin wannan tasha tamu ta Hijira.
والرب تواب شكور.
Hijira TV, the journey of life.
Ga wata gagarumar sanarwa, musamman ma'abota kallon wannan tasha tamu ta Hijira. Mun samar da wani sabon tsari musamman ga ma'abota son ɗaukar nauyin karatuttukan malaman addini a faɗin ƙasashen da ke wannan nahiyar. Wannan tasha tamu ta samar da sabon tsari na yaɗa karatuttukan malaman addini da tafsirai a cikin watan azumin da yake tunkaro mu.
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد. النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد. النور في الدنيا يزيد والرب تواب.
Don haka dukkan ma'abota son ɗaukar nauyin karatuttuka za su iya tuntuɓar mu a kan lambobin wayar mu kamar haka. Bayan haka akwai tsarin garaɓasa da wannan tasha tamu ta samar musamman ga masu son ɗaukar nauyin karatuttukan malamai. Idan kuka tuntuɓe mu a kan lambobin mu, za ku yi maraba da wannan tsarin.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu. To, ƴan uwa musulmai, barkamu da sake dawowa. To, alhamdulillah, har wa yau muna tare da babban ba'annabi nan na Allah, babban manzo na Allah, Annabi Hudu alaihi salam, wanda yake Allah Ubangiji ya aike shi zuwa ga ƴan wayensa Adawa. To, kamar yadda muka je gabanin mu je takaitaccen hutun, Annabi Hudu alaihi salam ya yi ma mutanensa duk wani maganar da ya kamata a ce shugaba ya yi ma mabiyansa. Annabi Hudu ya yi musu duk wani magana da ya kamata a ce ba'annabi ya manzo ya yi ma al'ummansa, amma bayin Allah ba su ji shi ba. Farko sun ce masa ne, suna gaya mai direct, suka ce masa, "Wama nahnu bi tariki alihatina." Ce annabi ya ce, "Hudu, subhanallah, abin da ka fari mun ji, amma muna son ka san abu ɗaya. Ma nahnu bi tariki alihatina, mu fa ba masu barin turaye mu ba ne. Ba mu bari.
In dai famanka da wahalanka da surutun da kake wurin ga duka don mu mu bar bautan turayen mu ne, ma nahnu bitariki alihatina, mu fa ba masu barin gumakai mu ba ne, mu ba masu barin turayen mu ba ne, mu da su kenan har sai dai kai ka gaji ka bar mu. Ka ji har waye bawan Allah, Annabi Hudu bai bari ba, yana cikin fama ya jawo hankulan bayin Allah ga zuwa ga bautan Allah da kuma kadaita Allah da bauta. Da suka gan rashin janyewansa, sai su suka ce masa, in naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu'in. Allahu akbar. Da suka gan Annabi Hudu duk da walakanci da zagi da batun banza da aibata wanda suka aibata shin, Annabi Hudu bai bari ba. Sai suka gan kama Annabi Hudu, abin da muke gani ne, ma naqulu illa i'taraka ba'du alihatina. Suka ce in naqulu, mu fa ba wani abu da mu ce maka ba, sai da abin da mu gaya maka ne kawai. In bi ma'ana ma, ai ma naqulu, ba mu ce maka komai, kawai sai dai mu ce maka i'taraka ba'du alihatina bisu'in. Ina jin wasu alloli mun nan sun shafe ka da cuta. Subhanallah. Mutane Annabi Hudu, Adawa, suna ce ma annabinsu wai turarrakin su na wani wasu ya buga shi. Kamar yadda ka ga mutum yana aikin banza, in ka zo za ka yi mai magana, shi ce wai abu kaza ya same ka. Shi bai ji tsoron Allah yana sabon Allah ba. Kai da ke gaya masa maganan da Allah ke so da abin da Allah bai so, wo kai abin banzan ya cutar da kai. To irin wannan magana mutane Annabi Hudu suka yi ma ba annabi nan nasu. To sai wurin Annabi Hudu shi ma ya zo ya gan kamar dai inda aka kai ba za a kare lafiya ba. To sai Allah Ubangiji ya sa bai ci wanga maganganun garuka, shi suka ga girman kai, sun shiga girman kai. Shi Allah na cewa, fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi. Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Yanzu takama da girman kai ya zo cikin lamarin su. Allah kuma bai son girman kai. Da Allah ya ce girman kai kayansa ne shi Allah. Duk wanda ya so ya sonce ta gabarinsa shi Allah, in ji Allah ya ce shi Allah Ubangiji ya hallaka shi. Yasa barnan da suke yin ga duka, zagin annabin sun ga, aibata shin ga, yi mishi batun banza duka, Allah bai tanka su ba. Amma lokacin da suka shiga girman kai da gadara, to sai Allah Ubangiji wurin Allah ya silencing su. Shine Allah ke cewa fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Ya ce fa amma adun, ya ce amma kaga Adawa, shine mutanen Annabi Hudu, fastakbaru fil ardi bighairi al-haqq. Ya ce sai suka yi girman kai a ban kasa ba da cancanta ba, mana ba kan gaskiya ba. Sai ce wa qalu, har girman kansu ya kai sun zo suna cewa man ashaddu minna quwwa, in takaman ƙarfi ne, waye kai mu ƙarfi? Allahu akbar. Bawan Allah, ka ta jin tsoron Allah cikin magananka. Wani abu na nan harshen kan ga zai fade shi, amma yana girgiza al'arshin Ubangiji, yana kusatar da Ubangiji, yana jawo maka hushin Ubangiji. Allah ya ba su ƙarfi, Allah da kanshi ya gaya mana ya ba su ƙarfi. Amma wannan ƙarfin sai ba su gode ma Allah ba, sai suka doki wannan suna alfahari da shi kan yan wayensu, har ma ba kan yan ba, har kan ba annabinsu. To wurin Allah ya ce musu, awalam yaru anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Shin mutane ba su sani ba ne, ko ba su gani ba ne kamar Allah da ya halice su ne ya fi su ƙarfi ba ne? To ire-ire wannan magana da suka yi nan, sai Allah Ubangiji ya hushi da su, sai Allah Ubangiji ya tashi zai hallaka su. Subhanallah. Allah kuma na da sojoji da yawa. Wancan mako idan ba ku manta ba, mun yi karatu muka ce kamar mutanen Annabi Nuhu, ruwa Allah ya hallaka su da shi. Mutanen Annabi Hudu, Adawan ga, iska Allah ya hallaka su da shi. Allah na da sojoji daban-daban daban-daban daban-daban. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu mai iya sanin iyakan rundunar Allah sai dai shi Allah. Wani lokaci ka gan kamar mala'iku ne ke zuwa su yi operation. Wani lokaci sai ka tadda a'a, ruwa ne Allah ke operation da shi. Wani lokaci sai gan kamar a'a, wuta Allah ke operation da shi. Wani lokaci ka ga a'a, iska ne Allah ke operation da shi. Wani lokaci sai Allah ya gama biyu, in ma ruwa da kasa, ko kuwa ruwa da iska, ko kuwa wuta da wani abu, sai Allah ya yi operation da shi. Wani lokaci sai Allah ya hada duka, wani bi Allah ya aika guda kawai. Sai sa mutane Annabi Hudu, Adawa, ga lokacin da suka shiga barna suna girman kai, Sai Allah Ubangiji ya sa wuri ya kama musu kaɗan. Ana nan shi su gan yanayi ya sake kamar dai za a yi hadari. Shi suka ji daɗi, suka ce hadha aridun mumtiruna. Gabanin wannan abu ƙarshe sun ce ma annabin su ne duba, fa'tina bima ta'iduna. Kullun Hudu in kana mana magana shi ka ce kamar, hey, Allah ya muna azaba wo, Allah ya muna azaba wo, Allah ya muna azaba wo, mu ji tsoron azaban Allah, mu ji tsoron azaban Allah, kai mun gaji da kai. Fa'tina bima ta'iduna, abin da kake muna alkawarin shi na azaban nan, ai fa'tina bima ta'iduna min al'azabi aw min al-halaki, abin da yake muna alkawarin shi na halaka ko na azaba ko jan kunni Allah nan, fa'tina bi, ka zo mana da shi. Yanzu su da kansu suka gayyato abin su, kuma ba annabin su wannan azaban ba hannun shi yake ba, shi yasa shi bai iya kawo musu abin da suke neman gaggabcin shi. Kamar yadda wasu annabawa ke cewa ma indi ma tasta'jilun, abin da kuke neman gaggabtawan shi nan ba hannuna yake ba, hannun Allah yake. Shi yasa an kun ce wani in kawo muku azaban, azaban ni ba shi ba hannuna yake ba aslan, shi yasa zan in kawo muku shi. To shi yasa haka suke ciki, suna cikin suna mugu magana da Allah ya tashi, kamar yadda muka yi magana da zu, sai wuri ya kame. Bai wuri ya kame, sai Allah bangi sa daga bisani sai yanayi ya sake. Suka ga alama kamar dai za musu hadari, sai suka ji daɗi, suka ce kamar hadha aridun mumtiruna, suka ce ai wangan ga girgije ne da yake ya bishiro da yake zai zo ya ba mu ruwa. Allahu akbar. Sai annabi sai ce musu bal hadha masta'jaltum bih rihun, ya ce a ba hadari za muku ba. Subhanallah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun gan shi ni'ima, ashe niqma ne. Sun gan shi ni'ima, a sai niqma ne. Wana sun gan shi ni'ima ne da Allah, ashe azaba ne. Sun gan shi alkhairi, ashe musiba ne. Allah Ubangiji ya kiyaye mu da irin haka. Bawan Allah, so dai ba cikin rayuwanka kakan ga wani abu ya kwanta maka, kana gan daɗin kai ne, musiba ne. Wani lokaci kana gan wani abu gashi nan ka same shi fala sauƙi, kana gan oh ka ci loto, ashe baka ci loto ba. Wallahi babban bala'i kenan, Allah ya kiyaye mu. To irin haka Allah ya ma mutanen Annabi Hudu, Adawa, sun ga alaman hadari ne, sai suka ji daɗi, suna ga ga hadari. Sai aka ce musu a ba shi ba ne, ba hadari ba ne. Wanga abin da ku ganin ga masta'jaltum bi, abin da ku nemi gaggabcin shi nan shi ke ga. Allahu akbar. Sai Allah ya ce musu yanzu bayan da za a yi, dole shi da a ja kunnin ku. Shikenan su gani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya saba in wuri ya sake hakan ga yanayi ya sake, Annabi na addu'a ne. Annabi ce so da wasu da irin wannan aka hallaka su, wasu da iska aka hallaka su, wasu da hadari aka hallaka su. Shi yasa in Annabi ya ga wani alama, sai Annabi na addu'a, Annabi na neman sari, Allah ya sa wanga abin da aka gani ya zama alkhairi ba musiba ba. To shi yasa Allah bagi kamar yadda ke cikin Alqur'ani ya ce wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Yace amma kagan Adawa, su ne mutane Annabi Hudu da muke batun sun ga, fa uhliku, inda Allah ce shi an halakar da su ne bi rihin, da wata iska mai sanani, bi rihin sarsarin, bi ma'ana shi har ma cikin abin gamma laha sautun, wannan iskan guguwan da ya sa sun laha sautun, kana jin murya ciki, kana jin sound ciki. Iska ne yake yana zuwa ne hu atiya, wanda yake mai keta iyakan duk wani abin da ya hadu da shi duka, yana fin ƙarfin cikin ƙarfin shi nan, yana keta iyakan komai da ya hadu da shi. Yasa an yi zo komai duka bai zuwa ya hadu da wani abu illa ja'alatu karramim, sai dai mai da abin nan kai ya rushe shi kan ba shi kuma. To haka Allah bangi ya so kuma wannan abin. Wani aya daban Allah bangi na cewa wannan abin nan sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Allahu akbar. Mutanen Adawa da Allah ya so soko musu da azaban, abin ya continue ni har kaman 7 days, 7 nights, 8 days, dare da yini, dare da yini, dare da yini, kwanuka 8, dare 10, dare 7. Haka Allah ya ce sakharaha alaihim sab'ata layalin wa thamaniyata ayyamin husuman na ay mutatabi'an, yana bin juna, yana bin juna. Iska kenan, duk wanga ya wasa nan, duk ya wasa nan. Wannan labari ce kawai wanda ke cikin gefe gefe cikin gona, iskan na daga su haka suna tsakanin sama da kasa, yana yawo da su, abi da suna, abi da suna, abi da suna, abi da suna, abi da suna. Haka Allah ke yi da su, ana shawagi da su. Iskan ya zo komai duka abin bashi nan kuma ya zo ya kai. Allah na tambayan Annabi da duk wanda mai saulara, fa hal tara lahum min baqiya? Allahu akbar. Allah kenan. Allah ce fa hal tara lahum min baqiya, shin kana gan musu wanda yake ya saura cikin su?
Ba wanda ya saura. Allah Ubangiji ya rushe su ne. To haka bawan Allah, ka sani duk lokacin da kake cikin sabon Allah ana ce maka bari, wallahi ka saurin bari, ka yi saurin bari matukan rai na cikin gangan jikinka, saboda in kai kuskure har azaban Allah ya zo baka sira. Annabi na cewa cikin hadithi, inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Annabi ce Allah kan dakata ma azzalimi har dai in lokacin rikonsa ko lokacin kamunsa ya kai, Allah ya kama shi, lam yuflitu, bai iya sirri ma Ubangiji. Yasa tun ka bari tun bari na da daɗi, ka bari tun bari na da daɗi. Don haka ka san kanka, na san kaina, kin san kanki, dukkan mu mun san sabon Allah da muke ciki. Wasu kenan sun yi sabon Allah, sun husatar da Allah, Allah ya hallaka su da iska nan duniya kenan. Sannan wala azabul akhirati akbar, jan kunnin lahira kuma ya fi na duniyan gada. Na duniyan ga comedies kenan, wasa kenan tukunna. Wannan shi warm up kenan, na can ya fi shi. Ni da kai tunda muna da rai yau, su ba su da opportunity su nemi gafara Allah su tuba ba. Annabin su ya ce musu su yi nemi gafara Allah su tuba, sun kiya har azaba ya cika da su. Yau da ni da kai da ban mutu ba tukun, Allah bai kashe mu ba tukun, Allah kuma domin rahama kaka kashe mu yanzu, Allah ka sa mu yi tuba sannan ka kiraye mu. Muna da opportunity yau mu yi saurin tuba, mu koma zuwa ga Allah, mu nemi gafaran Allah, mu himmatu a cikin bautan Allah da neman yadda tsakaninmu da Allah da neman daɗi tsakaninmu da Allah tun azaban Allah bai kai ba. Haka mutane Adawan ga haka Allah Ubangiji ya hallaka su, Allah Ubangiji ya rushe su, Allah ya tarwatsar da su. Bayan haka, kawai da ke al'adan Allah, in dai hallaka al'umma kadan da suka yi imani da manzon, sai Allah ya sirar da wannan manzon da mabiyansa. Yasa Annabi Hudu kuma Allah ya sirar da shi da kadan daga cikin al'umma shi da yake sun yi imani suka bi shi, Allah ya sirar da su. Su Allah bai hallaka su ba, Allah Ubangiji bai hallaka su ba. Bayan wannan Annabi Hudu ya yi rayuwa, rayuwan da ya yi bayan hallaka su da aka hallaka, kowane irin maluma su yi zatuttuka game da adadin shekarun da ya yi har Allah Ubangiji ya kai lokacin da zai kashe Annabi Hudu alaihi salam. Annabi Hudu Allah ya kashe shi. Maluma su yi gadama na ya mutu, na kabarin shi yake. Kowane irin maluma da zatuttukan da aka yi, wasu maluma su ce wuri kaza ne, wasu maluma su ce wuri kaza ne, amma akwai wani magana guda tal da muke gan shine arjah, wal ilmu inda Allah, shine magana da Sayyidina Ali yayi. Ni Sayyidina Ali ya ce kabarin shi na Yaman, ke kabarin Annabi Hudu yana Yaman. Wannan yana cikin tarihin da Imam Bukhari ya kawo. To da haka muke gan wannan maganan yana da dan ƙarfi, wal ilmu inda Allah. To da haka shi Annabi Hudu inda ran shi je kare kenan, aka masa kabari wurin. Wasu sun ce ana gane kabarin, wasu ce a'a ba gane kabarin, kamar yadda yawanci daga annabawan ba gane kaburrukan su. To wannan duka bai amfanar da mu, sanin inda kabarin shi yake bai kara mana wani amfani, rashin sani bai cutar da mu. Kawai ni bawan Allah, ka duba yanda in kai mai kira zuwa ga Allah ne, ka duba yanda Annabi Hudu yayi kiran yan wayensa, mutanensa zuwa ga Allah, ba zagi, ba cin fuska, ba aibatawa. Sannan ku wanda ake muku wa'azi, ku duba irin hamshi da jawabin da mutane Annabi Hudu suka ba annabinsu har Allah ya yi hushi ya hallaka su nan, sai ku kiyaye. In kuna da limamin anguwanku ko kuna da wani babban malamin anguwanku, kai malami ko da jikanka ne, in dai malami ne, ba shi girman shi, ba shi mutum ko kuwa as mutum shakhsiyan shi, personality shi kake ba girma ba, wannan bai wanda Allah ya bashi na hasken ilimin nan, wannan kake darajawa. In ka daraja malami, ka daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ka daraja Annabi, qat'an ka daraja Allah. Wani daraja Allah kuma ka san makomanka. Amma wanda ya walakanta malami, ka walakanta Annabi. Wanda ya walakanta Annabi kuma ya walakanta Allah, iyazan billah. Wanda ya walakanta Allah kuma, kai kuma ka san makomanka. Fa amma man, in ji Allah ya gama cikin Alƙur'ani cikin Suratul Zalzala, ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Nan da mu saya da karatu mu na yau. Idan Allah ya kai mu sabon mako kuma mun dura daga nan muka saya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.